Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wannan irin gagarumin nasarorin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka sake samu a jihar ta Zamfara bayan kashe kasuwar goma dan bindigan nan wato Halilu Sububu. Sai dai ku ji irin yadda sojojin su ƙara kama wasu kwamandojin kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla mutum huɗu, da kuma irin yadda wasu bayanan sirri suka fito da kuma irin 'yan siyasan da suke taimaka musu. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'an tsaro suka ƙara bayyana akan cewa tabbas suna gudanar da bincike a cikin wayan kasuwar goma dan bindigan nan wato Halilu Sububu da kuma sauran wayoyin kwamandojin nasa, wato suna samun bincike da kuma wasu bayanai akan waɗanda suke ci gaba da mu'amala da 'yan tada kayan bayan da kuma masu ɗaure 'yan tada kayan bayan baya. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wato Sheikh Musa Asadus Sunnah ya bayyana akan cewa kamata ya Turji ya zubar da makamansa ya tuba ya koma ga Allah. Haka zalika kuma za dai ƙara jin irin martani da Bello Yabo yayi akan cewa ai bai kamata a cewa 'yan bindiga a ce a zo a zauna a yi sulhu da su ba. Ta ya za mutum ya yi zina da iyayenka, ya kashe iyayenka, kuma a ce wai ya zo ya tuba ya yi sulhu ya je makamansa? Za ku je da Bello Yabo ya ce ai sulhu tsakanin 'yan bindiga kawai shine sulhun da za a yi da su kenan, shine a kashe su ya tabbatar ba sa nan a wannan doron ƙasa. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin da kuma sako muku irin yadda sojin ƙasar ta Najeriya so ƙara kama wasu kwamandojin Bello Turji guda huɗu. Kuma kazalika dai za dai ƙara jin irin yadda aka kashe wasu mutum huɗu waɗanda ake kyautata zaton cewa suna daga cikin waɗanda suka haddasa kisan sarkin na Gobir. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon kama da ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Masu sauraro, ku ɗan gafarce mu, bari dai mu sako muku iya sautin murya ku ji irin kalaman da jami'an irin yadda suka samu gagarumin nasarori wurin kama wasu kwamandojin kasuwar goma dan bindigan wato Bello Turji Kacalla. Sakamakon dai bidiyon yayi muni, ba za mu iya haska muku su ba.
Allah ya sake ba mu nasara, mun kama komanda na Bello Turji guda ɗaya yanzu ma, da wannan komanda huɗu muka kama. Kun ga yan gari ba jama'a? Suna so mu kashe shi a gaban su suka ce. Eh, ga su nan, wayannan duk yan gari ne. Eh, mun kama su yanzu, wayannan gaba ɗaya yan gari ne, kun gan su nan. Suna Allah Allah mu kashe su, mu kashe shi a gabansa. Eh, amma Allah ya muna bincike akan shi ne, kuma za mu bincika, za mu samu kayan aiki mu je mu kashe shi. Bari ku gashi sunan shi dan Ballawai, bari nuna haska muku ko fuskan shi. Eh, ga kuma wannan sunan nan. Gyara mun haska ko ga yana sai.
Dama fa.
A ya ku yi ba. Daga kanka ba bana. Daga kanka.
Wai hoto ne ko bidiyo kake?
Bidiyo ne.
Ka tsari mana kai kai ba.
Dan Balla sunan ka ba.
Nami a yanzu fe.
No ala yaro baya SF sai dai baban yaro. Let's go there.
Ya daga kai shi.
Kuje kuje. Yan gari duk suna so a kashe shi. Kun gari ba jama'a ba. Eh. Daidai ne, ba wai ba ne sa.
Wannan ma alheri ne.
Alheri ne. Da wannan komandan su huɗu muka kama. Hudu muka kama da baban abunan. Da baban Bello Turji.
Ba wai ba ne.
Eh, dar sai dai baban yaro. Yaro baya SF. Wallahi sai dai baban yaro.
Allah na gaya ma yaro baya iya su.
Money bis road na so be lie, no be lie yo. No good for lazy man.
No football lazy man.
Ka san dai duk mutanen gari ba za su taru su kika ba, ko ba gaskiya ba? A yadda mutanen gari nan suke, ka gan su a nesa ba, ba su isa su karaso wajen mu ba saboda mun sa doka. Eh, suna so a kashe shi a gaban su, amma hakan ba doka ba ne. Za mu yi bincike a kansa kafin mu kashe sa. Komanda ne wallahi, da wannan komanda manya-manya guda huɗu muka kama na Bello Turji. Eh, kun ga kam namu a nan ba. Ga can mashinan mu da jama'an mu. Ga kicin namu, ga can motan mu guda ɗaya. Eh, Ubangiji Allah ya kara ba mu nasara, sai ku taya mu da addu'a. Eh, sai ku taya mu da addu'a. Ga yaran mu nan gaba.
Allah kare mu, yaran mu da muka rasa, Ubangiji Allah ji kansu da rahama.
Allahumma amin. Dama me yi ake yi wa.
Dama mai dole a mai.
Sosai ma.
Haka duniya take.
Maza ne suke kashe shi, mun san da haka.
Makashin maza maza kan karshi.
Wannan haka ne. Wannan haka ne.
Makashin maza maza kan karshi.
Kun ga mashinan mu a nan ba.
Ba wai ba ne, dar ne.
To Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa mu dace.
Masu sauraro, bayan dai irin wannan gagarumin nasarar da gwarazan sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu a yankin jihar ta Zamfara, ha kuma zalika dai gwarazan sojojin sun ƙara kashe wasu manya-manyan kasurguman bindiga waɗanda uku daga ciki ana kyautar zaton cewa suna daga cikin 'yan bindigan da suka kashe sarkin na Gobir.
Dakarun sojojin sun hallaka wasu daga cikin 'yan bindiga da suka kai sarkin Gobir marigayi Isa Muhammad Bawa a jihar Sokoto. 'Yan bindigan su uku na daga cikin waɗanda sojoji suka hallaka kwanan nan a wani artabu da suka yi a jihar ta Zamfara, wanda kuma wa'innan 'yan bindiga da aka kashe uku daga ciki suna daga cikin waɗanda suka sace wato Alhaji Isa Bawa, sarkin na Gobir. Sanata Sha'ibu Gwanda Gobir, kanin marigayi sarki ne, ya tabbatar da hakan a zantawarsa da wakilan gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda Gido 24 TV suke karanto muku. Sanata Gobir ya ce waɗanda aka gano sun haɗa da Kacalla Buzu, wanda aka fi sani da Halilu Sububu, da kuma Bulaki da wani ɗan bindiga ɗaya, waɗanda suka fito a wani faifan bidiyo ɗaya da ya yaɗu a kafafen sada zumunta a kwanakin baya, wato a ranar Talatan da ya gabata. Kuma kazalika ashe Halilu Sububu dai shine asalin kusan kasuwar goma ɗan bindigan da aka yi yasa aka yi awon gaba da wato sarkin na Gobir. Ya ce ya tabbatar da hakan daga majiyoyi daban-daban. Halilu Sububu ne ya shirya sace marigayi sarki. Alhamdulillah, yanzu dai sun girbi abin da suka shuka a hannun sojojin ƙasar ta Najeriya. Ya ce insha Allah duk waɗanda ke da hannu wajen kai sarkin Gobir za su tarar da ƙarshen su nan kusa ko a nan gaba. Jinin marigayi sarki ba zai tafi a banza ba, saboda makasan shi sai sun girbi abin da suka shuka. Roƙona ga gwamnatin tarayya shine dukkanin wayoyin da aka kwato daga hannun 'yan bindigan a bincike su sosai ta yadda gwamnati za ta gano mutanen da 'yan bindiga suke magana da su. Sanata Sha'ibu Gwanda Gobir ya ƙara bayyana kan cewa babban abin da yake buƙata gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaro su yi shine wa'innan wayoyin 'yan tada ƙayan bayan da suka samu nasarar kwacewa, to fa tabbas a binciki wa'innan wayoyin da kuma layukan, domin fa tabbas asirarka da dama za su iya ƙara tonuwa. Sanata Gobir ya ba da tabbacin cewa iyalan marigayi sarki ba za su taɓa yin ƙasa a gwiwa ba a ƙoƙarinsu na ganin duk waɗanda ke da hannu a kisan an cafke su ko kuma sojoji sun samu nasarar hallaka su. Kamar yadda dai sanata wanda Gobir ya bayyana kan cewa tabbas iyalan marigayi sun gagarumin nuna farin cikinsu da kuma jin daɗi akan wannan gagarumin nasara da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu gurin sheƙe wannan kasuwar gumin ɗan bindigan wato Halilu Sububu, wanda dai ɗan bindigan dai yana ɗaya da shine dai shugaban ɗan bindigan da ya kitsa kisan sace sarki. Haka kuma zalika dai shahararren malamin nan wato malamin musulunci ya shawarci Bello Turji da sauran kuma miyagu. Malamin musulunci Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yaba wa jami'an tsaro kan yaƙi da ta'addanci da suka yi. Shehin malamin ya shawarci Bello Turji da sauran 'yan ta'adda da su ajiye makamansu duba da yadda ake kashe su, su ajiye makamansu su tuba. Malamin ya bayyana haka ne a cikin wani faifan bidiyo da ya wallafa a shafinsa na Facebook a daren jiya Asabar. Sheikh Musa Yusuf ya shawarci al'umma da su kasance masu uzuri da kuma zaton alheri, musamman ma game da jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya. Ya koka kan yadda mutane suka yi ta sukar su bayan tarewarsu a jihar Sokoto da cewa wasan kwaikwayo ne kawai. Mutum ne ya ce Asadus Sunnah ya ja kunnen Bello Turji, ya ce mutum nawa ne suka bar duniya ta wannan hanya kafin Halilu Sububu da ya mutu kwanan nan a bidiyon da ya yi shi kansa idan aka ce zai mutu watakila ba zai yarda ba. Kafin shi an kashe Kacalla Ari da Damuna da ire-irensu duk a wannan hanya sun mutu duk irin makaman da suke sun mutu duk da irin tarin makaman da suke da shi. A saƙon Sububu a bidiyo ya faɗa cewa ku raga wa 'yan uwanku Fulani, ashe akwai 'yan uwanku Fulani da ba su aminta da cutarwar ku ba. Muna kira ga dukkan 'yan bindiga da waɗanda suka ɗauki sata sana'a, ya kamata ku ji tsoron Allah ku ajiye makamanku domin al'umma ta zauna lafiya. Kamar yadda dai malamin ya shawarci 'yan tada ƙayan baya, sai dai shi kuma shahararren malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Murtala Bello ya bi Sokoto ya bayyana akan cewa babu sulhu da 'yan bindiga. Ta yaya za a ce cewa mutanen da suka kashe maka iyaye kuma suka yi zina da 'yan uwanka da iyalanka kuma wai a ce su zo ku zauna a yi sulhu su tuba su zubar da makamansu? Ai babu abin da ya fi dacewa da 'yan bindiga ba ce kawai a tura su zuwa lahira, domin duk duniyan nan babu wani abin da za a iya yi wa 'yan bindiga musamman masu Turji da tawagarsa da sauran 'yan tada kayan baya face kawai a kashe su. Shine abin da zai sa hankalin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ya kwanta kuma su ji daɗi su tabbatar da cewa eh tabbas an yi niyan yi musu adalci a ƙasar ta Najeriya, kuma kazalika ana yi musu adalci. Amma a ce 'yan bindiga su zo su aikata mummunar ta'adi, su zo su aikata abubuwa daban-daban, amma kuma daga ƙarshe wa ce sun tuba. Malamin ya ce tabbas shi fa bai yarda da tuban 'yan bindiga ba. Idan gwamnati za ta tashi tsaye ta kare al'umma, ta tashi tsaye ta kare al'umma. Idan kuma ba ta tsaye ta kare al'umma ba, to ya kamata al'ummar gari su tashi tsaye su fara kare kawunansu. Bello Yabo dai ya yaba wa sojoji akan wannan gagarumin nasarar da suka samu wurin kashe Halilu Sububu, inda dai ya bayyana kan cewa tabbas idan jami'an tsaro za su ci gaba da irin nuna wannan bajinta da kuma nuna wannan kwazo, to Fa tabbas ƙarshen ta'addanci nan da cikin 'yan kwanaki kaɗan, tabbas ƙarshen ta'addanci zai iya kawo ƙarshe, kuma kazalika za a iya shafe tarihinsa a arewacin ƙasar ta Najeriya, tunda dai gashi nan bisa irin yunƙuri da suke tabbatar da zaman lafiya da kuma irin suka da al'umma suke musu, gashi nan har sun samu nasarar kashe wato Halilu Sububu, wanda kuma shine dai ya kisa yin awon gaba da sarkin na Gobir. Haka kuma zalika dai a nan jihar Kaduna, inda dai sojoji suka samu gagarumin nasara wurin kashe wasu tarin 'yan tada ƙayan baya da kuma samun nasarar kama wasu mataye. Dakarun sojoji sun kama wasu mata guda biyu da ake zargin masu ba 'yan bindiga bayanai ne a jihar Kaduna. Sojojin sun sauke matan ne da ake zargin suna haɗa baki da 'yan bindiga a ƙauyen SCC da ke ƙaramar hukumar Kaciya a jihar Kaduna. Gidan sojojin ya ce sojoji daga Katari sun bi sawun waɗanda ake zargi ne a ranar Laraba bayan bayanan sirri da suka samu cewa sun je kasuwar ƙauyen SCC domin siyo kayan abinci da sauran kayayyaki ga 'yan bindiga. Shugaban al'umma ya ce tun da farko 'yan banga sun yi yunƙurin cafke waɗanda ake zargi sati 2 da suka wuce a kasuwar Kagarko, amma sai suka tsere. Wato dai 'yan bangan ba su samu daman kama su ba. Wani ɗan banga a yankin mai suna Shehu ya tabbatar da kamun da aka yi wa waɗanda ake zargin. Ya ce sojoji ne suka kama matan guda biyu a kasuwar ƙauyen SCC a ranar Laraba. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ASP Hassan Mansur bai ce ufan ba game da wannan cafke mutanen da aka yi, yayin da aka tuntuɓi wayarsa ba same shi ba. A halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma dai suna ci gaba ne da ƙara yin farin ciki da kuma ƙara nuna jinjina tare da ƙara nuna yabawa ga zakakwaran irin yadda sojojin ƙasar ta Najeriya suke ci gaba da ƙara nuna ƙarfin gwiwa da kuma nuna ƙara ƙwarewa da kuma samun nasarori akan 'yan tada ƙayan baya. Isa da ake so masu sauraro ku ci gaba da ƙara taya sojoji da addu'a da Allah ya ci gaba da ƙara ɗaura su akan 'yan tada ƙayan baya domin ci gaba da ƙara samun nasara da kuma zaman lafiya mai ɗorewa.